أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. آمين. Allah ya ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Waɗannan mutanen waɗanda a baya magana ta gabata a kansu, ‘yan wuta, waɗanda Allah yake cewa fa innakum fil azabi yawma idhin fil azabi mushtarikun, da masu cewa an halakar da su, da masu cewa su suka halakar din, da wanda aka halakar da waɗanda suka halakar gaba ɗaya a ranar alkiyama, wannan maganar tasu ba za ta yi amfani ba a gaban Allah. Idan ka tsaya ka bi batacce, ka tashi a batacce, to shi zai tashi yana batacce, kai ma kana batacce. To dan kun je can kuna cewa kai ka batar da ni, wani ya batar da ni, wannan musu ne yake da amfani? Sai Allah ya ce gaba ɗayan su za su zama masu ishtiraki, masu tabbata a cikin azaba, ba wanda zai fita daga cikin su. Innahum fil azabi mushtarikun, lalle duk gaba ɗayan su ma ishtiraki ne a cikin azaba. To waɗannan waɗanda Allah ya ce masu ishtiraki ɗin nan, Allah kamar an faɗi dalilin me ya jawo suka faɗa cikin azaba a lahira. Sai Allah ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Waɗannan mutane sun kasance, innahum kanu, sun kasance, kaga kanu ɗin nan tana da magana da ta yi a wurin, wato ba wai saban su ko darajewarsu ba ta rana ɗaya ba ce, sun kasance kowane lokaci idza qila lahum la ilaha illa Allah, qila lahum kuma in aka ce da su, ba ce idan manzo ya ce da su ba, saboda masu kira zuwa ga addinin Allah a lokacin manzan, duk sahabbai masu ma kazu duk wakilan manzan Allah ne, kowanne ƙoƙari yake a ce la ilaha illallah. To waɗannan mutane idza qila lahum, idan masu kira suka kira su suka ce ku ce la ilaha illallah, yastakbirun. Ba a ce in suka ce idza qila lahum aminu ba, in aka ce ku imani, sai aka fito da kalmar qarara qila lahum la ilaha illallah. Me yasa aka ce haka? Saboda ita la ilaha illallah su ita ake so su faɗa, su kuma sun san mecece la ilaha illallah, shi sa ta yi musu nauyin faɗa. An gane? La ilaha illallah ita wannan kalmar sun san abin da yake cikinta, shi yasa ta yi musu, in ba haka ba kalma su faɗa a zauna lafiya ba nan ba haka ba. To sun san wannan kalmar tahaddimu wa tabni, tana rusawa kuma tana ginawa ne. Suna cewa la ilaha illallah ta rusa musu duk abin da suke, ba su ƙara bauta wani gunki ba sai Allah. Sun hau kan tauhidi, ba za su ƙara bin wani umarni ba ko na san ransu, abin da suka gara ma su yi ɗin nan ba za su yi ba sai bin wahayi na la ilaha illallah. To ashe sun san wannan kalmar irin nauyinta, shi ya jawo suka ƙi faɗa la ilaha illallah. A cikin Alƙur'ani sau nawa ta zo? Alarama. Ƙwaya biyu ce, alarama, guda biyu ce gaba ɗaya kaf Alƙur'ani. Kalmar la ilaha illallah yadda ta zo a surar ɗin nan guda biyu ce, da wannan da kuma can inda fa'alamanna la ilaha illallah. To shikenan. To waɗannan mutane aka ce musu su ce la ilaha illallah ba za su faɗa ba. Me ya jawo ba za su faɗa ba? Yastakbiruna kawai, ba dan hujjar tauhidi ba ta kai ta kawo ta gamsar da su ba ne. A'a, tauhidi ya gamsar da kowa. Tauhidi duk inda ka daga kanka ma tauhidi za ka yi, domin ganin Allah shi kadai za ka yi. Abinda duk kake gani babu wanda yake tsaye da wannan sai shi Allah din. Ai kai dole kai tauhidi. To amma ba wannan ne ba, ba kuma kan jahilci ba su gano Allah ba ne, a'a, kawai yastakbiruna. Sai Allah ya ba mu dalili. Wannan shine hujja. Me hujjar darjewar kafirai waɗannan da ake magana? Kawai girman kai. Me girman kai? Me yasa za su yi girman kai? Saboda suna faɗar wannan Duk girman su ya rushe, kuma za su zo su bi Annabi Muhammadu. To su kuma wannan girman kan ya sa ba za su yi haka ba. Haka wannan girman kan shi ya jawo ya saka biruna, sai su yi girman kai kenan. Kaga kafircin su ya zama iri ɗaya na shedan ko? Me ya kawo shedan ya zama kafiri? Ai shi ma masani ne ma, ya san Allah, ya san rububiyya Allah da uluhiyya Allah, duk ya sani, amma abin da ya darzar da shi kawai girman kai. To anan su ma Allah yana ba mu hujja, yana ba mu shaida cewa ba abin da ya jawo ya zama ba su faɗi la ilaha illallah ba sai me? Sai girman kai. Girman kai kadai shi ya tafi da su. Girman kan nan da yake kafirta wasu ko suka kafirce saboda shi, a cikin al'umma musulma ana samun waɗansu waɗanda su kuma girman kan yake darzar da su daga kan siratal mustaqim. Suna muminan amma girman kan ya hana. Yanzu idan ka samu aka samu malami, amma mai rangwamen gata, malamin wanda ba a san shi ba, amma shi ya san Allah, Allah ya san shi kuma. Yanzu ya kwankwasa gidan mai kuɗi, kwankwan kwankwan, ce waye? Ce ni ne. Ne ce wa'azi na zo in maka, na suna zo tunatar da kai da Allah. Ba sai in ba sa ba a rufe masa ƙofa garam ba. To a nan wa aka rufe ƙofa, wa'azin ko shi? Wa aka kora? Ba shi aka kora ba. Ai ce aka yi wa'azi zuwa ne in gaya maka Allah da manzon Allah. In ka kori wanda ya zo yi wannan, me karmar abin ka kora, girman kai ne kenan kawai, ma'ana girman kai ne. Amma wataƙila inda za ka san girman kai ne, da ba kama su ba ne shi malamin ya je ya taho da wata katuwar mota, aka zo aka ce alhaji ai malam wane ne, sai a buɗe gate ɗin. Nan za ka san girman kan waye wa girman kan. Tun da dai abinda malamin nan zai zo ya faɗa, shi wannan mai katuwar motar, wataƙila wancan ya fi shi sani ba. Za ka girman kai ana nan ana girman kai har yanzu ga ainihin gaskiya. Girman kai yi wa gaskiya shi da girman kai. Wannan la ilaha illallah suka yi girman kai. Su kuma wanda suke musulmi in suka girman kai a cikin abin da za a tunatar da su Allah, suna girman kai wa gaskiya ne su kuma waɗannan. To ala ayyi halin dai dukkaninsu gaba ɗaya shedan ne ya tattasa su a gaba ya ce ku zo mu tafi kawai. Da mai girman kai wa gaskiya an gaya masa kowaye shi, da mai girman kai akan wani, duk gaba ɗaya shedan ne ya tasa su a gaba. Sai dai kawai mutum ya haƙuri ya bari. Da girman kan illa ce babba irin wannan, ai mutum ba zai ce kuma ai ita gaskiya sai na zaɓi wanda zai gaya mu ba. Mutum ka ce ita gaskiya ba wanda zai gaya maka Allah sai wanda ka zaɓa. A'a, da ma dai zaɓin naka zai ƙare akan sai wanda ya san Allah ko ya san gaskiyar. To wannan da yayi ba kowa dama zai faɗa ɗin ba. To
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Wa yaquluna, waɗannan dai waɗanda ake magana, waɗanda sun yi wa la ilaha illallah girman kai, yaquluna suna cewa, me suke cewa? Ayinna la tariku alihatina. To kaga sun gane cewa a cikin kunshin la ilaha illallah lallai akwai cewa sai an bar bautan komai ba Allah ba. Sai suka ce to ayinna la tariku alihatina, yanzu sai mu bar bautan gunkuna mu kuma shikenan, sai kawai mu tsaya mu bauta wa Allah shi kadai, duk gunkuna kowa ya je ya tara gunkinsa ya aje. To ku ba ku ji abin da kuka faɗa ba? Mu bar ba mu bar bautan gun Allah mu ba, da kamar su ma Allah suke bautawa wani daban guda ɗaya dukkaninsu, sai su ce to mu bar namu Allah mu kama wani, to mu bar alihatina gunkuna kowa da nasu Allah. Ai haka ai kaga wata ce wannan. Kowa da nasu Allah, kowa da nasu Allah, alihatina shine suke jami'in su. Sai mu bar wannan bautar gunkunan. To wannan shine hujja. Ba ku yi munakasha, ba ku dubi shi wanda ya zo muku da wannan kalmar ta la ilaha illallah, to ku caje ta ku ga mukuta da yaji amana abinda take hukuntawa gaskiya ne ko ba gaskiya bane. Idan ba gaskiya bane sannan ku batta. Ba kawai hujja bane sai mu bar abin da muke yi dan gaskiya. Ai mana, ko me kake yi aka gaya maka gaskiya sai ka bari mana.
Amma duba ka ga gaskiya ce ko kuwa hujja tana cikin kai munakashar abin da aka zo da shi daidai ne ko ba daidai ba. To kun ga ba wannan suke magana ba. Kawai za mu bar abin da muka saba kawai, sai kuma suka kawo wani sharri, suka faɗi siffofi guda biyu, suka ce dan wannan siffofin guda biyu za mu bar abin da muke bauta iyayenmu, shine lisha'irin, wai saboda kawai alƙur'ani waƙa da aka zo da shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ce masa wai mawaƙi ne, dan wannan shikenan sai mu bar wannan. Kun ga sun yi ƙarya wannan, kuma duk ƙaryarsu wannan a tare da su suke, ba mai cewa wai ƙarya kuke, a su ne ya kamata su gaya wa kansu ƙarya suke. Me yasa ba sun ce ba za su bar bautar gunki ba saboda manzon Allah sallama yana waƙa, mawaki ne? To ina waƙar take? Ba Qur'ani suke nufi waƙa ba? Su ba su san waƙa ba. Inda wasu ne can jahilai sai suka ce Qur'ani waƙa ne, to sai a ce saboda ba su san menene abin da ake kira waƙa ba shi ya jawo suka ce Qur'ani waƙa ne. Amma su sun san cike da ficen waƙa, su kasuwa suke zuwa su je a ci kasuwar waƙa a wani garin daban su ciyo, kuma su suke zuwa da kamban su dawo da shi ƙasarsu saboda sanin waƙa. Sun san waƙa tana da turakuna guda huɗu, kuma Qur'ani ya kauce musu. Saboda haka to kaga in suka ce wa manzon Allah mawaƙi ne ko Qur'ani waƙa ce, wannan ka san ba da gaske ba ne ko? Tunda su sun san me waƙa, sun kara ne kawai. Wannan kenan. Kuma sai suka ce masa majnun, wai abin da yake faɗa ba irin yadda mutane suke magana ba ne ba. To wannan ma ai ƙarya suke. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba wai da aka aiko shi yanzu ba da yake yana ma magana da Allah. A'a, tun kafin a aiko shi su sun san wane ne shi a nutsuwar da zama yanda mutum ya kamata ya zama. Abinda zai nuna maka haka, lokacin da zai auri Khadija, Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, babbansa Abu Talib da ya zo zai huɗuba ta neman aure, bayan ya yi godiya ga Allah, bayan ya faɗi su ne Hashimawa, su ne kaza waɗanda ɗakin Allah yake a ƙarƙashinsu, su ne ma'abotan ƙullewa da warwarewa. Sai ya ce bayan haka, sai ya ce inna ibna akhi hadha Muhammad ibn Abdullahi, kun ga ɗan ɗan uwana wannan Muhammadu ɗan Abdullahi ya zo neman Khadija. Sai ya ce kun sani la yuzanu bihi rajulun hashimiyyun illa rujiha. Kun sani in dai mutum ne ba Hashimi, kuma Hashimawa ba wanda ya fi su tsayawa a matsayin martaba da sharafi, to duk wani ba Hashimi ba wanda za a iya auna shi da wannan, sai ya rinjaye shi. Haka ya huɗu ba ya ce wala yuqasu bihi rajulun hashimiyun illa azuma anhu. Babu wani bahashime wanda yake kamarsa a ɗauko shi kowaye shi sai ya zama Muhammadu ya fi shi girma. To wannan su suke cewa majanu? Wannan fa ba aiko shi ba. Farkon lamari ne ya faje ne za a auri Khadija, ake huɗu ba waye shi, ake faɗar waye shi. To yanzu wannan shi ne kuma za su ce majnun bayan kuma ma ya fara magana da Allah. Saboda Allah, ai kaga magana suke yi wannan. Kawai da shi abin da ya ja suka faɗi haka. Saboda wato abu biyu ne. Abu na ɗaya, su tun da ya zo da wani tsari na tauhidi wanda ya sa duk abin da ake yi tuntuni ba wanda ya zo da shi a cikin ire-irensu. To sai suke cewa to wannan watakila me yasa wajen haka in ba hankalinsa ne ya zama wani wuri ba, ai ma da sai ya zo a tafi tare kawai. To kaga ai su ne kenan marasa hankali. Ku ba ku da wani abin da Allah zai yi shi kenan sai wanda kuka sani. Kaga ai rashin hankali kenan. Abu na biyu kuma da yasa suke faɗar haka, suke gaya masa wannan, To gaya mun wani abin da za su iya sukan Annabi Muhammadu da shi ya soku gaske. To dama kuma in ƙarya ce komai ma ba sai alalubo, in dai babu na gaskiyar sai na ƙaryar, to ƙarya kuma kakka damu da kowace ce a iya lalubowa. Kuma ita ce makamin wanda duk bai da hujja, sai yi suka a cikin hankalin mai maganar da yake da shi, ba shi da wata hujja sai wannan, shi hujjarsa kenan wannan. Saka wannan ba wani abin da za a ce a zo a gani ba ne, an saba da shi da ba. To kaga ashe wannan ya tabbata ƙarya ce suke kawai, ba wani ƙari, ba wani abin da suke cewa suke zaton cewa zai iya sokuwa da shi, illa iyaka su faɗi wannan. Ba za mu bar abin da muke ba lisha'irin majanun saboda wannan. To kaga waɗanda suka yi wannan magana, waɗanda suka yi wannan kalmomi, su manya-manyan ne suke wannan magana. To ƙananan waɗanda suke mahaukatan su kuma sai a ɗora su kan wannan. Eh, kaga ai su ne mahaukatan kenan, wanda suka ji wannan suka bi, ai kaga su ne mahaukata, ba wani ba ne mahaukaci ba su ba. To
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Eh, kuma ƙarin ma wancan magana, ƙarin tanakuri da karo da juna na maganarsu a cikin ita maganar tasu ta yi karo da juna. Me suka ce? Aina da tariku alihatina limi li sha'irin, kuma sai suka ce me? Majanun. Ina ake mai waƙa kuma majanuni? Waƙa da take da sai ta haɗu da abubuwa, sai ta zama kalamun muqaffan mawzunun ala sabilil qasdi wal ikhtiyar. Ya za a yi mahaukaci biyu haɗa waɗannan? Ba zai yi ba. Duk mahaukacin da kaga yayi waƙa, to waƙarsa ce ta dasan da yake da hankali, bai manta ba. Amma a haukacen kuma ya tsaya ya tsara waƙa ta hau ba zai yi ba. To ai su sai suka haɗa biyun, suka ce li sha'irin, kuma sannan suka ce majanunu. To ai ba a sha'iru majanunu. Eh, to bal kai kana ganin za a taɓa manzan Allah da irin wannan Allah ya ƙyale? A'a, annabi baya ramawa dama da an taɓa shi, ba kamar sauran ƴan uwansa annabawa, in an taɓa su sai Allah ya ce ku rama. An gaya wa Annabi Musa kaza, ya ce Allah ya ce rama. Inni kaza, ya ce kai ma ce ne innaka. Haka kowane annabi aka ce Allah ya ce rama, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in aka taba shi sai Allah ya ce ishiru. Kamar a nan ya ce bal ƙarya kuke yi, difa'i kenan. Bal ita tana rusa abu ta intikali, tana rusa abin da yake bayan ta gina sabo. Da Allah ya ce ƙarya kuke ba haka ba ne, to sai Allah ya bari in gaya muku Annabi Muhammadu shi ja'a bil haqqi, ya zo bil haqqi da gaskiya. Wannan ta rusa ne, ta rusa maganarsa ta cewa sha'iru ne, shi'iru ba haƙƙu ba ne, ba duka shi'iru ba ne yake haƙƙu. To shi ya ja'a bil haqqi, shi shi'iru jidd, shi qur'ani jiddu ne, dukkaninsa gaskiya ne. Ja'a bil haqqi ba ta rusa waccan ba, sai ya ce wasaddaqal mursalina, kuma ya gasgata manzanni. To ya za a yi ya gasgata manzanni ba mai cikakken hankali ba? Saboda haka ya Allah ya yi raddi latifi a cikin wannan baitin. Ja'a bil haqqi, bai ce ma ja'a bil qur'ani ba ko ja'a bil tauhidi, sai ce ja'a bil haqqi. Me yasa ba a faɗi duk waɗancan ba, aka ce haqqu kawai? Saboda in aka ce ja'a bil haqqi ya ƙunshi ja'a bil qur'ani dan haqqu ne, ya ce ya ƙunshi ja'a bil tauhidi dan haqqu ne, ya ƙunshi duk abin da kuka je a wajensa haqqu ne, ko meye ma, ko ba qur'anin ba. In dai shi ya fara to ya zo da shi gaskiya ce. Ja'a bil haqqi, ya ce wa saddaqal mursalina, kuma ya gazgata manzanni. Ta wani ɓangare annabi ya gazgata manzanni? Annabi ya gazgata manzanni ta abubuwan da suka zo da shi. Dama can kusan haɗuwar risala ta kowane annabi ta ɓangare huɗu a haɗe take, ba wanda ya kauce wa wannan. In kaga an samu saɓani a cikin bambanci tsakanin wani annabi da wani annabi, to a wajen hukunce-hukunce ne wanda ya dace da mutanen da suka zo lokacin annabin.
Amma ɓangaren tushen wasu abubuwa guda hudun nan gaba ɗaya ba wanda ya ce a'a shi ba haka Allah ya ce ba. Na ɗaya ɓangaren tauhidi, kaɗai ta Allah, ba wanda ya ce Allah ba guda ɗaya ba ne. A bauta masa, ba wanda ya ce a bauta wani ba ba Allah ba. Kowane annabi ne zo kiran da yake kenan. Sha'anin lahira za a tashi, ba wanda ya ce ba za a tashi ba. Ba wanda annabin da ya zo ce babu tashi alkiyama. Hisabi, ba wanda ya ce ba za a hisabi ba. Haka nan akhlaq, ɗabi'o'i kyawawa, ba wanda ya zo ya ce ɗabi'o'i ba masu kyau ba ne ba. Akwai ɗabi'ar da yanzu wani annabi ya zo da ita a nan addinin musulunci ce ba ta da kyau. Duk ɗabi'u dukkaninsu annabawa kan akhlaq fadila suke. Saboda haka sai Allah ya ce wasaddaqal mursalina, ja'a bil haqqi, ya zo da gaskiya, wasaddaqal mursalina, kuma ya gazgata manzanni. Baka ga lokacin Najashi ba? Najashi, lokacin da aka samu wasu sun yi hijira suka tafi wurinsa, shi Kirista ne kun sani. Suka je wajensa, sai aka ce a zo da su a gabansa. Su mutanen Makka suna son ko ya azabtar da su, ya ɗaure su, ko kuma ya mayar musu da su, saboda sun gudo azaba ne, saboda addinin musulunci ke karewa a sannan azabar mutanen Makka. Sai ya ce, me saƙon da shi annabin naku ya zo da shi? Sai aka samu Jafar, sai tashi sai karanta suratu Maryam cikin Alkur'ani. Yana karantawa, Najashi hawaye yana zuba baka, sai dinga tsaya da haka, sai ce, wallahi allazi ja'a bihi rasulukum huwa nafsu allazi ja'a bihi rasuluna Isa. Shine abinda yake fita daga mishkat na wannan annabi shine a cikin alkukin Annabi Isa yake fito da shi, ba su bambanci ba. Bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalina. Kaga kenan haka wannan daidai ne. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'a bil haqqi, ya zo da gaskiya ne, shi ba ya zo da shirme na waƙoƙi ba ne, waƙoƙin da ba su da asali. Sannan wa saddaqa al mursalina, kuma ya gaskata manzanni da suka zo kafin shi. Duk manzan da ya zo kafin shi, in ya zo baya cewa manzo kaza ba daidai yayi ba. Shi ba wani manzan da yake zuwa daga baya ya ce na baya can shi ba daidai yayi ba. A'a, sai dai shari'ar sa ba irin tawa bace, wannan kuma daban. Eh, amma ba daidai ba. Haka yadda Allah ya faɗa haka yi, shi ma haka yi. To.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Innakum, sai Allah ya ce haƙiƙa ku masu wannan magana, masu cewa manzona mai waƙa ne, masu cewa manzona ba haka yake ba, to la za'iqu, wallahi ku masu ɗanɗana al'azab alim, azaba wadda take mai tsanani mai raɗaɗi. Wato zauƙi an fi ɗora shi akan abin da yake na daɗi. To su a nan azaba a ce za su ɗanɗane ta a matsayin kamar zauƙi, kamar yanzu gishiri ko wani abu da ya ce ɗanɗana, saboda wani abu ne da ba zai cutar da kai ba, amma abin mai cutarwa da za ka je ka ce wuta bari ɗanɗana. To kaga wanda shi zai ɗanɗana wuta, ai kai ka san wato gatse ne, gatse ne. To su ma an musu gatse ne da wannan, za su ɗanɗani al'azaba, azaba mai raɗaɗi, ba a faɗi, babu haddi a ciki. Malau tarara kawai za su yi ta shanta ne. A baya a duniya sun samu khabarul yaqini, mai gaskiya abin gaskatawa ya gaya musu cewa kar su kauce, wannan sunansa labari. Idan aka tashi a wuta, mun karanta a baya a cikin sura da ta wuce, za a ce musu hazihi jahannamul lati kuntum tu'adu. Kafin su shiga wutar za a ce to gata. To wannan shine ne ainul yaqini, sun ga yaqini gata, a sannan ba su shiga ba, sai sun shiga kuma a ce islau hal yawma. Wannan kuma shine ne haqqul yaqini. To Allah kiyaye. To wanda khabarul yaqini ya gamsar da shi, to in dai akan tsawa ne aka ce kai kar ka bi ta hanyar nan akwai yan fashi ko akwai kaza, wannan wanda ya baka labarin, in kana da nutsuwa da yaƙinin sa, sai ka kauce ka kama wata hanya. To wannan ka gamsu da khabarul yaqini. Idan ka ƙi gamsuwa da wannan labarin bayan ko shi ne gaskiya ne, in ka tafi, kana tafiya sai ka ga an zagaye, sun zagaye ka ga me kenan?
Ainul yaqini ga sunan, haqqul yaqini kuma ka sha sara. To haka ne. To da wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya gaya masa tun ana zai zama cikin lafiya lau, zai bi hanyar da ba ruwansa da saran nan, ba ruwansa da hatsuwa da yan fashi. To su kuma ba su yi haka ba. Sannan shi yasa aka ce innakum laza'iqul azabil alim.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa ma tujzauna, sai Allah ya ce kuma ba a yi muku sakamako, ba komai ake sakamako muku da shi da kuke jin wannan azabar da za a ɗanɗana muku ita ba, ba dan zalunci ba ne, illa ma kuntum, sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Abin da kuke aikatawa a kuntum ta'maluna shi kuke ɗanɗana yanzu. Aikin ku kuke sha, ba zalunta ku muka yi ba, ba ko mufaja'a muka yi muku ba. Ka san mufaja'a? Haka kawai ka farga ka ganka cikin abu baka da shirinsa. Allah bai mana mufaja'a ba, ya gaya mana ba farga aka yi ba aka gani. Haka duk abin da bawa ya gani sakamakon abin da ya ne, sai aka shafe ma aka bina ilmi majrur ma tuji zauna, ba a muku sakamako saboda ba nufi ake a san waye mai sakamakon ba, sakamakon ake so a nuna mana kawai. Illa ma kuntum ta'maluna. To tunda kenan haka ne, kaga mutum abin da suka shuka kenan shi za su girba. Ba abin da kamar haka aka ce babu abin da za a yi muku sakamako da shi sai abin da kuka aikata. Shikenan abin da kuka shuka kenan shi za ku girba. To kaga a nan yaya shukar ta haka take kai? Ai ba su ake magana kaɗai ba, kai fa kai ba wanda ka shuka ba shi aka girba ba. Eh, dan adam sai ya duba na farko a ina kai shuka, a wani lokaci kai shuka, kuma yaya kula da shukar. Duk mutanenmu sun san ka'idar wannan. Ita shuka na farko za ka yi ta a inda ka san za ta iya fitowa. Akwai ƙasar da ba za ta iya karɓar irin wannan irin da za ka zaɓa. To ya za ka kamanta shi a nan kuma? Shine ba zai yiwu a ce duk abin da kake so shi za ka yi ba, wai kuma shine addini. A'a, sai ka suka aikinka na gari a cikin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da Allah da manzon Allah suke so. To nan za ka yi shukarka, aikinka kenan shine shukarka. To kuma in ka yi shuka, ai ba sai da taki ba? Shuka sai da taki. To me takin aiki? Aiki da yake lallai Allah zai tambaye ka a ranar lahira in baka yi ba shine na farilla mana. Sallarka, hajjinka, kazanka, duk waɗannan su Allah zai in baka yi ba, amma in kai waɗannan daidai wa daida ka je gaban Allah baka ƙara komai ba, zai iya cewa tafi aljanna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi da wani sahabi, ya ce ka gaya min wani aiki da zai shiga aljanna shi. Ya gaya masa cewa sahabin ka ya ce yanzu idan ne sallah ta biyar, na yi hajji, na yi azumin ramadana, na ba da zakka, shikenan zan shiga aljanna. Yace za ka shiga aljanna. To wannan kaga shine farilla kenan. To shine kai shuka din a cikin inda za ta fito din. To amma takinta shine nafilfilu. Duk wani abin da in sallah ce kara mata nafila, in sadaka ce akwai nafila irinta, zakka shine farillarta, nafilarta fa hadiya da sadaka. Idan azumin ramadana ne farillarsa wannan wanda nake yi, me nafilarsa ka bi shi da waɗansu azumomin da nafila. Wannan shine takin ayyukan alkhairi. Taki na taimakawa shuka ta fito da kyau. Haka wannan ayyukan nafilfilu da bayi suke yi shi zai taimakawa aikin naku ranar lahira idan bai cika ba a cika muku da shi. Haka manzo Allah ya gaya mana. Bai zama taki ba? Ai ya gyara taki, yana gyara shukar. To shi ma nafilfilu na gyara aikin naka. To ko ka yi shuka a ƙasar da ya kamata, ko ka sa taki da irinka mai kyau duka ka yi, in ba kula ba gona ba sai ta tumbuɗe ba, da haƙi ya fito gaba ɗaya tare da wannan ɗin ya kashe wannan arama, ba haka take ba. To ko ka yi wannan sai kana yi kana ƙoƙarin gewayen tauhidinka bai kai ya ɓaci. Kana duk abin da zai ɓata tauhidinka kana kallo, kana kauce masa, kana tsitsige ciyawan nan wanda ba ta da kyau.
An gane? Istighfari kenan. Shine mana shine tsige wannan ciyawa. Don ita sai ta fito dole, wannan sai ta fito, sai dai ka tsige ta. Dan adam sai yayi sabo, sai dai istighfari. To da haka lallai Allah ya ce baya sakamako sai abin da bawa ya shuka, sai abin da bawa ya aikata. To bawa tun a sannan sai ya ga me zai aikata kenan. Abin da bawa duk ya tashi da shi, shi ya aikata. To
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasina. Muna cikin nan tsaf, yanzu jirgin mu ya tashi, duk 'yan Baberiya ake ta magana a baya, 'yan wuta da abin da ya kai su wuta, da yanayin da suke ciki a wuta, da abin da ya sa za a yi musu azaba, duk waɗannan abubuwan shi ake magana. To yanzu an rufe wannan baban a wannan aya, sai Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasina. To wannan illa din ana cikin magana sai istisna'i ya faɗo, sai dai kamar ya ce sai dai bayina mukhlisai. To istisna'in da munqadi ne ko muttasili ne? Malamai sun yi magana cewa duk biyun ne, amma jumhur suna cewa istisna'in munqadi ne. Ma'ana istisna'in munqadi ya zama in an yi magana aka ce banda kaza, to ya zama da banda din da magana farko duk daga iri ɗaya suke, shine muttasili. Idan ba iri ɗaya suke ba, yanzu na ce mutane sun zo banda Zaidu, to shi Zaidu da can ba yana cikin mutane ba? To kaga wannan ya zama istisna'i muttasil. An ce banda dama wanda dama da shi a ciki. To amma shi duk mutane sun zo banda jaki. To kun gane? To jaki da can shi mutum ne? To istisna'i munqadi kenan, dama baya cikin jimlar. To su ma da aka ce illa ibadallahi al-mukhlasina, to dama can ibadullahi al-mukhlasina ba sa cikin waɗancan waɗanda za a yi wa azabar ai. An gane? To sai ake kaddara duk istisna'in duk inda yake in munqadi ne zaka kaddara masa lakin. Kamar an ce lakin sai dai bayina na gari, to sufa, amma bayin sai Allah ce ibadallahi, kowa bawan Allah ne. To shi kafiri ba. To amma ba shi ake nufi ba ana. Saboda haka shi ya zama bautar Allah, in Allah ya ce bayinsa, to bayinsa kala biyu ne. Akwai bauta amiya, kowa da kowa bawan Allah ne. To a nan ba wannan ake nufi ba. Idan Allah ya raba bawa da shi, to wata bauta ce khasa keɓantacciya ta wanda ya bi Allah, ya so Allah, yake tare da Allah. To shi ake nufi a nan. Sai dai bayina, to su a bayin nawa ma bai ce ibadallahi mu'minina ba, bai ce salihina ba, sai ya ce mukhlasina. Sai bayina waɗanda suke mukhlasai ko mukhlisai, duka wannan zai hau ana. Bayi bawa mukhlasi, sai bawa shine wanda Allah da kansa shi ya zaɓe shi a ya zama nasa. To wannan ko bawan bai so ba sai ya zama na Allah. To ya ce bayina mukhlasina su ba sa cikin waɗancan mutanen da zan azabta, bayi da na zaɓe na keɓance su don kaina, ina son su kenan. Ko illa ibadallahi mukhlisina, bayina waɗanda suke mukhlisai su ne waɗanda wa bawa mukhlisi shine bawan da da kansa ya zaɓi Allah, sannan Allah ya karɓi soyayyarsa. An gane? Akwai bayin da Allah ne yake jeho musu, ya zargo su da izgiyar soyayyarsa shi da kansa. To kasan sai sun zargu ko? To akwai kuma bayin da su suke jefa igiyarsu ta soyayya zuwa ga Allah, Allah ya kama. Walam wa man yuslim wajhahu ila Allah faqad istamsaka bil uratul wusqa. Kaga aslama wajhahu ila Allah, shi ya jefa igiyar. Taslimun nasa shine jefa igiyar. To in ya jefa igiyar shikenan, ya jefa igiya inda an kama igiyar kuma ya yi riko da babban shinge, babban igiya. To da haka wannan shine bawa mukhlisi, shine wanda ya nemi ya zama na Allah ta kowace hanya, da ibada ce, da istighfari ne, da tarayya da mutanen Allah ne, duk ba komai yake nema a wurin Allah ba sai in zama naka. To sai ce wannan shi ko bawa mukhlisi, to shi ma ba shi da rabo A cikin shiga wuta, ba shi da rabo akan azabta shi. Amma kun san cewa in aka ce ikhlasi, to aikin da aka yi shi ba don kowa ba sai don Allah. Shi bawa mukulisi baya aiki don a gani, baya aiki don a sani, baya aiki don kansa. Duk aikin da za ka yi, aikin ya dawo kawai don kanka kake yi, ma'ana a duniya a ga kayi ko ka samu amfanin wannan aikin a duniya, wannan aikin ka ba na ikhlasi ba ne ba, Allah ba zai karɓe shi ba, ba ruwan sama da wannan Allah. Farkon waɗanda za a fara ƙonawa ma kai ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana cikin hadisi ingantacce. Farkon wanda wuta za ta fara ƙonewa malami wanda yake saninsa da yayi da yake yi ba dan Allah ba, ya ɗauki hanya ta neman ilimi dan ya ilimi, yana kallon jama'a na bin masu ilimi, masu ilimi na samun wani girma a duniya, don wannan ya fara neman ilimi. Ya yi ilimin kuma bai juyo ya zama da shi na Allah ba, sai ya zama yana amfani da shi a kan dai wannan fa'idar. To ranar alkiyama zai je gaban Allah, manzon Allah ya gaya mana, Allah zai tambaye shi sai ce, eh, na ilimi, na yi kaza, na yi karatun alkur'ani, na san haddace shi, na san abin da yake ciki, na yi kira da shi. Allah ce, duk ina sani, ba dan ni kai ba, dan a ce kayi ne, ku tafi min da shi jahannama. Sai mai kuɗi ya zo, gashi nan, ai kullum gidana layi ake sadaka, na ciyar da abu kaza, na yi kaza, na haƙa rijiyoyi kaza, duk Allah yana jin sai gama ya ce duk kayi, eh, amma ba da ni kai ba, dan a ce kayi kai, kuma an ce kayi, a tafi min da shi jahannama. To haka za a zo da mutane. To aiki ba ikhlasi kenan, ba shine rai ba. An gane ƴan uwa, mu dinga gane wannan, kan mu ringa kallon aikin, ba ma kallon abin da aikin yake nema, musamman a wannan zamanin da muke ciki, zamanin siyasa. Mutum ya ƙara rayuwarsa gaba ɗaya yana aikin alheri, kuma aikin alherin ne a zahiri gaskiya ne, amma ba Allah ya ne ya tada shi ba. To ya kiyaye kansa, wannan zai tashi gaban Allah ba komai, sai ma a tafi da shi wani wurin. Da haka ibadullahi al-mukhlisina su ne bayi waɗanda suka tsarkake aikinsu daga barin dukkan wani abin da ba shi ba. To shikenan, in kai wannan, Allah sai ya taimake ka, baka da wata matsala kuma sai tafiya. Ina za ka? Can mana za ka ji wajen yanzu za a je. In za ka yi ikhlasin ka yi, in ba za ka yi ba kuma za ka yi kai zaman ka inda kake. Da haka dai ayan nan dai tana nuna mana cewa tsira ba da komai ake yi ba sai da ikhlasi, illa ibadallahi. Shi yasa bai ce muminina ba. Duk imaninka da kake aiki in ba dan Allah ba, baka cikin nan kenan. Ko bai ce musulmina ba, duk musuluncinka in baka, in musuluncin da kake yi baka tsaye da ikhlasi a cikinsa ba, ba ruwan Allah da shi. Saboda haka illa ibadallahi mukhlasina, banda bayina mukhlasai ko mukhlisai, su ba sa cikin waɗanda zan kona su. Zaka ji inda za a kai su. Sai Allah ya ce ne:
أولئك لهم رزق معلوم.
Kamar an tambayi Ubangiji, su bayan ka mukhlisai ɗin nan da kace ka yanke su daga barin shiga wancan tarƙoƙon na wuta da azaba da harganiya ta tashin alkiyama, ina ka kai su ya Ubangiji? Yace ulaika, sai aka yi ishara da su, amma ishara irin wadda ta nesa, amma ba a nesa suke ba, tunda yanzu aka yi magana ta su. Ai wannan shi ake cewa isa bu'udu ne na uluwul martaba, ba bu'udu ne na nisa ba. Waɗannan masu nisan martaba ne a wurina, martaba su nesa take, ba a kusa take ba, ba a ganin martaba su a kusa. Ula'ika, waɗannan, lahum rizqun, suna da arziki. Lahum, ba a ce za a ba su ba, a'a, lahum nasu ne ma da sun mallake shi. Me suka mallaka? Rizqun. Ba a ce sun mallaki kuɗi ko sun mallaki ni'ima ba, domin ita kanta ni'ima arziki ce. Ni'ima ita ma arziki ce, ita ma cikin arziki take. To suna da rizqun, shi yasa aka ibara da rizqun ba da ni'matun ba. Ni'ima arziki ce, a zauna lafiya lau arziki ne. An gane? Baka shiga azaba ba arziki ne.
Ko ba ni'imar, amma ba azaba, arziki ne. An gane? Arziki yana da yawa. To waɗannan lahum rizqun, suna da arziki wanda yake ba shi da iyaka kawai. To wannan arzikin menene shi, ya yake? Sai Allah ce ma'lumu, sananne ne. To sananne inda man? Waɗannan suna da arziki sananne. To sananne a wurin wa? A wurin shi mai arzikin. Saboda haka ilmuhu bihi ya kafika, sanin Allah da shi arzikin ko baka san shi ba, gamsu, saboda ya san abin da yake yi, ya san shiri. Sai kaga shiri, idan wanda ya san abin da yake yi ya ce ne maka shiri, yaya kake tsammanin shirin? Gwargwadon shi wanda ya maganar, gwargwadon shirin da ka tsammana kenan. Duk yanzu kowa gwargwado da ka san cewa wannan yana da yar miliyan 10 sa, shi ce ka zo gida nema shiri. Wannan ya da miliyan 1, ce ka zo nema shiri. Ranka zai raya maka ko baka san me ba. Da shi wannan mai miliyan 1 ba zai kashe maka sama da 100,000 ba ko 200. Wancan mai miliyan 10 ko 100 sai ya kashe ma ɗaya. Ta haka shirin kowa ya danganta da mai shirin. To annan ne Allah ya ce waɗannan mutane suna da rizqun ma'lumun, wani arziki da ni na san shi, sai sun je sa gan shi. Saboda haka kaga ai wannan sai abin da bawa ya gani. Shiri kuma irin na Allah, anan Allah ne mai shirin. Dole ka yadda ka amince yanda duk yayi sai yafi yanda kai kake so ba. Sai dai kawai a ce yana daga cikin shirin din da aka yi wa waɗannan rizqun ma'lumun din a wajen Allah, yana daga cikinsa shine ciye-ciye da shaye-shaye. Eh, akwai. Yana daga cikinsa zaman lafiya da aminci. Yana daga cikinsa farin cikin da ba bakin ciki har abada. Yana daga cikinsa kusantarwa ga shi mai shirin, kusantar mai shirin shi Allah kenan. Yana daga cikin arziki ma'alumi din a wajen Allah, zai kusantar da shi. Yana daga cikin arziki da sai Allah ya sani wanda mu duk ba a san shi ba, duk ba wayannan ba kuma. Da ya ce fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala bali ahadikum. Aljanna akwai abinda ido bai taba gani ba, kunne shi bai taba ji ba, hankali bai taba rayawa ba kwata kwata. To ga mu yanda zaka faɗi wannan abu. To da akwai shi cikin rizqun din, ka kaddara shi akwai shi cikin rizqun din. Kaga sai dai kawai fatan Allah kai ka lafiya.
فواكه وهم مكرمون.
Fawakih, bari kamar sai Allah ce bari dan gutsuro muku kaɗan. Daga nan za ka fara jin abin da za a fara tattabawa. Fawakih ya ce kayan marmari su ne za su fara ma maraba. Kuma duk abin da za ka ci a aljanna ma sunansa kenan fawaki. Ka san in aka ce fawaki ba sai an ci abinci an ƙoshi ba, sai a zo a kawo abin da zai ɗan narkar da abincin, sai a ce ga 'yan kayan marmari, ɗan inibi, ɗan gwanda, ɗan haka haka. To sai duk abincin aljanna ga ɗan aljanna fawakihu ne, saboda shi abincin wancan main dish ɗin tuwo da sakwara da nama ba shi da abinci sosai ba, haka gashi nan da shinkafa da doya. Eh, to waɗannan duk su larura ce take sa kake cin su. Ɗan uwa, larura ce take kai ka ka neme su ka ci su saboda yunwa. Amma sai ka ji mutum in ya ƙoshi, wallahi ba zan ci ba sai dai ɗan bayan ɗan tsinko min inibin nan kaɗan. Ba ya cikin buƙata. To ɗan aljanna bai da cikin buƙata ta yunwa, bai da ita. Don duk abin da zai ci din na kayan daɗin na a matsayin marmari yake ci. Shi sa aka ce masa kawai fawaki, ba ce a ɗa'amu ba. Ba ce ɗa'amu ba, aka ce abin nan. Kuma dama su larabawa suna sakin duk wani abin da ya zama shi ba na lalle ba ne ba, fawaki. Haka fawaki, sai Allah ya ce kayan marmari ne wanda za su ci su. Wahu mukuramuna. Eh, akan iya gayyatar ka ka ci abin da baka taba gani ba, da baka taba ji ba, iya gwargwado, saboda wanda ya gayyace ka isa ne. Amma kana ci a yana wulaƙanta ka, sai ka ji baka ji daɗin wannan abincin ba, ba karamci, ba a karrama ka ba.
To amma Allah sai ya ce a nan fawaki wahum, kuma bayan ciye-ciyen da za su ringa wahum mukramuna, alhalin su aka kawo abin a hali, halin kenan ababen girmamawa ne. Duk abin da ɗan aljanna zai yi cikin karamci zai yi, da ka motsa yaya me kake so. Mukramuna ababen girmamawa ne wurin mala'ikun Allah. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salam alaikum ibtum fadkhuluha khalidin. Mala'iku ta ko ina shigowa suke suna sannun ku sannun ku sannun ku sannun ku, a gaishe ku a gaishe ku, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbat. Kai kun yi haƙuri a duniya, shedan yayi kai kawo yayi yaki da ku, kuka yaki da shi, kai sannu kana ta jin daɗi. Eh mana, to ana ta girmama bawa kuma ana bashi girmama wa kenan. Haka nan mukramuna ababen girmamawa ne ku ta ɓangaren wuldanun mukhalladuna, yara ne ƙanana shekarunsu iri ɗaya, irin yadda kake son in yara a gidanka, ƴan yara ɗin nan ka san kafin su girma sun tsanfi baka sha'awa, ko haka wani in kai yanzu wani ƙaton yaro ya shigo, waye ni ne waye ce to me? Eh, amma ƴan yara suna tsalle-tsalle, waye ni ne wa da to sai ka buɗe masa alawa yake nema ko ɗan wani abu haka. To daka su ne masu hidima ko ina, mukramuna. Haka nan wawu mukramuna bayi ababan karramawa ne daga wanda ya kawo su wurin. Yana karrama su da me? Da tattaunawa da su, da zance da su. Duk sanda kake so ka ji zancen Allah zaka ji. Ba girmama ka ba? Mukramuna.
في جنات النعيم.
Wai wannan fawaki hudun da girman a ina bawa zai same shi? Shine wannan ayat take maka ba da fi jannatin na'im, a cikin aljanna, aljanna ta ni'ima, idafa ce wannan ta takasisi. Aljanna ba abin da ke cikin ta sai ni'ima, ba a ce fi jannatin fiha na'imun ba. Me yasa? Saboda ita kanta aljanna fanfaran fandinta ko ba abinci ba abin sha, ita kanta ni'ima ce. To da ita kanta sunanta ni'ima, ba wa fiha ni'ima ba, a'a ita ce ni'ima, ita ma ni'ima ce aljanna. Fi jannatin na'im, kuma wannan abin daga can yake, duk kayan marmarin a can yake. Kuma wannan fi din ita ma ta zo ta ba mu wani abin nan, ba duk kayan daɗin miƙo muku za a yi waje ba. In ga ka iya zuwa duk kun zo duk a miƙo to gashi nan ku ci daga can ciki, a fi kuna ciki kace kace kun yi kane kane a cikin aljanna. Eh, da haka shi makanin na'im ne, halin da bawa zai samu kansa na'im ne, duk wani abu na'im ne, ba wani abu mai kaushi a aljanna sai mai ni'ima. Fi jannatin na'im.
على سرر متقابلين.
Ala sururin mutaqabilin, kuma ala sururin waɗannan mutane ‘yan aljanna an gama gaya mana cewa sun samu abin taɓawa kuma gashi suna cikin ni'ima. To sai kamar ana nuna yaya zaman ‘yan aljanna a cikin aljanna yake. Na farko sai aka gaya muku abin da suke zama a kai ɗin. Ala sururin, suna kan sururin, wato kujeru waɗansu iri masu kama da gado, wanda dai su dai ka ƙyale mun cewa sai na gaya ma yanda suke, ƙyale mu da wannan. Kawai kujeru manya masu kama da gado, ba ka za iya gaya ma. Yi ƙoƙarin ka je ka haɗu ka gani a can. Kaga tafsirin sai ya fito ma a fili. Wannan abin zaman kenan. Kuma yaya yanayin zaman nasu yake? Allah ce mutaqabilina, zaman su da suke yi ba mai juya wa kowa ƙeya. A ce wani yana nan yana kallon na shi kuma wani yana ganin bayansa. Gaba ɗaya mutaqabilina suna masu kallon juna ne. To kai daga jin wannan a yawan 'yan aljanna a ce mutaqabilina, ka san girman wurin kuwa. Dan shi in za a ce kowa ya kalli kowa, ai da'ira sai ta zama wasi a jiddan.
To a aljanna su mutaqabilina, suna kallon juna. Shi zama irin haka ko ba a aljanna ba ya fi, ko a mitin ne ko a zama da iyalanka. Eh, ka a zauna wani yana kallon ƙeye wani, ku zauna haka duk kuna kallon juna. Shi ya fi ba da yalwa, shi ya fi ba da jin daɗi, shi ya fi watsa soyayya tsakanin juna. An gane? Eh, to haka za a yi. A tsasurorin mutaqabilina, suna kan gadaddajinsu kuma suna masu kallon juna a zamansu. Haka yake. Baka ga yanzu motoci da ake yi wa wasu sawai ba, sai a yi kujeru biyu nan biyu nan ana kallon juna. Saboda idan aka yi biyu nan wasu suna gaban wani, kaga kana ganin ƙeyar wani ke. Da da hali wannan masu kallon junan ya fi. To, ya mara kallon junan ma Allah ya ba marasa ita.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Yutafu alaihim, za a ringa gewaya su. Ba a ce aka bina ilil majahuli, amma a wani wurin an fasa majahulin ya zama ma'alumi. Ya dufa alaihim wulidanun mukhalladun. Eh, kamar da muka faɗa ɗazu. Za a ringa gewaya su da me? Bi ka'asin, da ka'asu. Me ka'asu? A Alƙur'ani har a wajen ba'arin Larabawa ma, in ka ji an ce ka'asu, to kofi kenan, amma ba mara komai a ciki ba. In ana Alƙur'ani ne, kofin da yake cike da giya kenan mana. Eh, shi ne ake cewa ka'asu. Haka Larabawa ma su ma da yawa haka suke. Butari ka ji ka annamal ka'asu fi kaffi sharabi biha. Kai ka ce ka'asu a hannun waɗanda suke shan giya. Shamsu, kai ka ce kofukan na rana ne wadda take gewaya shi ga mashaya. To kaga ka'asu bai faɗi sunan giya ba, sai ce ka'asu kawai. Saboda kawai duk in ka ji ka'asu da giya a ciki. To amma ba lalle in an ce ka'asu lalle giyar sai ita ce ba. A ka'asun dai dole da wani abu a ciki. Kofi ne da wani abu a ciki. Shi ake cewa ka'asu. To yudafu alaihim, waɗannan 'yan aljanna za a ringa gewaya su da ka'asin, da kofi cike da ma'inin marmaran kogin ruwan giya. Malam. Ma'in ɗin kenan. Ba wani a kulle take ba a cire ta tace cus ina. Duk wannan yan guda ɗaya. Kogi ne kan fata kawai za a yi na giyar. Amma fa wannan giyar kafa ka ce ba za ka sha ba, nan ba ka sha ana. Wallahi za a sha ta da kyau. Eh. To ai bari ka ji mana taken da Allah zai mata giyar. Je ayan gaba.
بيضاء لذة للشاربين.
Bayda'a, ita wannan giyar fara ce tas a ido. A wajen shafa ita lazzatin lisharibina. Haba, daɗi ga mashayinta. Daɗi na ɗan ga mashayinta. Sai ka ce ba za ka sha ba? Lazzatin lisharibina. Amma mai son ya sha ta can ya kewaye wa tana. Mai son ya sha ta can? To ya kewaye wa tana. Allah ya samu ya zama cewa mun ƙaurace mata har abada ɗin. In aka ce an ƙaurace abu ba fa da a yi ba ne. A yanzu a ce aka. Eh, ai ka san abin an ƙaurace, wato da ta ana nan kenan. A'a, a ƙauracen ake, to a ci gaba da ƙauracewar shine magana. To.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Duk abin da ake faɗa gaba ɗaya na kayan cin da kayan shan nan gaba ɗaya duk kamala ake magana. To ai zai iya zama kamala akwai naƙasu a cikinta. A to naƙasin za a kore ma yanzu. Ita wannan giya da ake gaya maka ta aljanna, tun da kai ka san ta duniya tana da karikitanta. To ita wannan lafiha gaulun, ita Babu gaulu shine ko an fassara shi daban-daban, ko ciwon kai, giya na sa ciwon kai ta duniya, to ita la gaulun ba ciwon kai, ko ciwon ciki tana sa ciwon ciki ita ma giya ta duniya. To duk waɗannan ba ta da shi, ita wannan in an sha ba ta da shi. Bayan ba ta da wannan kuma wala hum anha yunzafuna, kuma la yunzafuna anha, ba a mayantar da su. Al-inzaf yana shi ma'ana, kalmar tana da ma'ana guda biyu, ko dai ba sa buguwa, ga ba ciwon kai ga ba buguwa, kaga ma'anonin guda biyu, ko kuma yunzafuna ba ta karewa, da ka garɗe ta yi yaya sai a kan fito. Annazfu shine abu ya kafe, to ba ta kafewa, kogin nata baya kafewa, kuma ba za ka bugu ba, ba buguwa. Abdullahi dan Abbas ya ce sabanin gina giyar duniya, ya ce giyar duniya tana da abu guda huɗu. Inna fil khamri salasu khisalin, akwai ɗabi'o'i guda huɗu, arba'u khisalin, huɗu guda huɗu. Na ɗaya, giyar duniya ita tana sa ciwon kai ɗin kamar yadda aka faɗa, sai aka ce ta duniya, ta lahira babu. Sannan tana saka maye, shi ma aka ce ta lahira ga ta babu. Sannan tana saka amai, tana sa yawan fitsari. Eh, giya wannan tana da wannan. To ai sai waɗannan abubuwan duk mai shan giya ya san da akwai su, da ciwon kai, da maye, buguwa, da amai, da fitsari. In ba sa ba in ya sha din ma sai ya yi fitsarin ma. To wai me yasa za ki sha? To wai da Allah nan ba wanda yake dan taba. A wallahi wata tambaya ce nake da ita. A'a, wai wanda yayi ya daina nake nufi. Eh, abin da yake tambaya shine, to wai meye jin daɗin, tunda waɗannan abubuwan duk da aka lissafa duk ba masu daɗi ba ne. Da maye tafi da hankali, ina jin daɗi cikin tafi da hankali? Ka fi tsari ga ƴaƴanka da matan da me ciki, amma ni to wai to ina me jin daɗi? Shi nake son da wanda yake ɗan taɓa a baya haka sai ba mu fatawa. Yawwa, ga wani ya ɗaga ku. Allah Allah, na ga wani kamar ya ɗaga hannu. Oh, ashe jinjina yake yi ba. Eh, amma dai maganar gaskiya kun san ba a rasa ba. Nan dai wannan dubunnan taron ba za a rasa ba wai wanda yake sha yanzu, wanda ya daina. Muna wa kyakkyawan zato ga duk wanda yake kwaɗayin zuwa irin wannan wurin, ko da ya faɗa ya fita, insha Allah. To amma dai to shikenan, to ba wajen mai shan, akwai abin da aka faɗa wanda ya ji wajen mai shan, ba kai ne ba, wanda in za ka gaya min yanzu ba kai ne mai shan ba, na yadda. Abin da ake yawan ji suna faɗa, kaɗai jin daɗin cikin giya shine wai hankalin ya tafi. Kamar haka ake ta faɗa, saboda kawai in ba hankalin wai ko baƙin ciki ko mai nisa tafi, duk masu shaye-shaye duk wannan wata shine burinsu. To ina lazza cikin ba hankali? Shi yasa a nan a cikin aljanna aka ce lafiya gaulun. Idan har hankalin mutum ya tafi a aljanna, to da me zai ji daɗin baya da hankali? Ai jin daɗi yana tare da hankali. To shi yasa kaga ko ta nan ɗin ma ashe da sun gane tafiyar da hankalin ba shine jin daɗin ba. Idan kana cewa ka tafi da hankalinka, bakin cikin ya tafi, in ya dawo kuma ba. In dai shi wancan abin da ya bai tafi ba, sai ka sake ɗan ɗaka kuma, ba shi za wani sai sake ɗurawa ba kuma. To.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Imana. To ai ka ji fa, yanzu kun ji dai can a baya kafin ayar yau ko mun a nan ne yau ɗin ne ma mun ji mazaunin 'yan aljanna wajen kishin gidansu, mun ji abin da za su tattaɓa na ci, mun ji kayan shaye-shaye nasu. To ai ya kamata wanda yake ga wuri mai kyau na zama, ga abin sha, ga abinci, a samu ɗan abin mai ɗebakewa mana. Ita aka faɗa ana wa indahu, Allah ya ce a wurinsu, ai ba mu ba su haka ba, akwai ƙasiratu ɗarfi.
Akwai mata. Matan sai duk a maganar giyan nan da maganar fawaki ɗin nan ba wanda ba a wani ala ƙara ba sai a wannan. Indahu akwai mata, sai Allah ya siffanta su ya ce matan ƙasiratu ƙarfi, masu taƙaita ganinsu ne in ba ga mazansu ba. Ƙasiratu ƙarfi za mu iya fassara ta da ma'ana biyu. Masu taƙaita ganinsu in ba ga mazansu ba, wato ba ruwanta da kowa sai kai, bata san kowa ba sai kai. To kaga kenan wannan taken da Allah ya yi wa 'yan mata aljanna, duk matar da ta sifantu da shi tun a nan duniya, to lallai tana da kamala kuma ta cika mace. A ce ita mijinta duk yanda yake shi mijinta, ko a halitta ko a rashi, amma idan ta ya takaita shi ne abin santa, ba ruwanta da waninsa, kowaye shi shi kuma. Wannan mata da ba haka ba su yi ƙoƙari su zama haka. To kai mijin fa, kai ba haka ya kamata ka zama, in ba wanda za ka aura ba, ba matarka ba ce, ba kuma neman ƙarin aure kake yi wanda addini ya baka dama ba. To kowace ce ba ruwanka da ita, kai ma kalli takan, koya take takan kuma wacce kuma kowace ce kai ma. Ɓangaren ƙasiratu ƙarfi kenan ɓangare ɗaya, ko kuma ƙasiratu ƙarfi akwai a aljanna mata waɗanda su ƙasiratu ƙarfi ne, masu ƙasurat atrafan ƙasurat nazara azwajihinna ilayhinna, sun taƙaitar da ganin mazansu sai i gare su kaɗai. Wato idan kana kallon matarka mai wannan sigar, za ta hana ka kallon komai, ta taƙaitar da ganinka sai ita kawai, ba ka iya ɗauke ido daga barin kallonta. Don in ka kalli nan sai kuma ka kalli can, haka ba za ka ƙosa da kallonta ba. Kaga ai ta taƙaitar da kallon namiji sai ita, ita kuma ta taƙaitar da kallon kowa in ba mijinta ba. To haka matan aljanna suke. Wato a nan dai gaskiyar magana abin da za a iya fitowa a faɗa kawai ana zuzurutu soyayya. Ita ce za ta sa haka ai. Ta ji ba ta son kowa, kai take so kawai. Komai na aljanna shi ba ta so sai kai. Kai ma kuma ka ji hakan. Ai kaga soyayya kenan wannan. To ba a gama siffanta ta ba. Bayan matar haka take, ya ce indahum inun. Waɗannan 'yan aljanna suna da inun. Su matayen waɗannan wanda suke sifar haka kuma tare da haka inun masu gada-gadan idanuwa ne. Masu gada-gadan idanuwa ne. Kuma da tsari da kyau. Ka san ba wai kwala-kwalan idanu shine. Eh mana wani ai sai kaga yayi kwala-kwala ma yayi gwale kuma. Eh kaga ba wannan ba. Wato idan manya ne idanuna, wato a nan dai ana nuna cewa manyan idanuna ni'ima ce ga mace, amma kada wata ta gabata da wannan a nan a wannan rayuwar. To wata ne gada-gada idanuna kuma ba ta da abin da ita kuma take da shi wani daban. To shikenan a tafi a haka. Kakai kuma ka ga matarka irin fici-fici ka ce ba a ina wataƙila akwai wani abin da mai gada-gada kuma ba ta da shi. Rike a baka haka. Ainun haka masu gada-gadan idanuwa ne, idan nasu baki suka farin fari sol. To kai ka san wannan idan kuma kallon ai maka kala-kala, ba kawai na ƙuru haka ba, an iya sarrafa idan wajen kallo. Mala akwai ni'ima fa aljanna. Kawai magana ce wannan kuma duk gaba ɗaya ɗan uwa, wallahi duk abin da ake faɗa nan ni'ima ta jiki ce ake magana. Ruhi ba ruwansa da waɗannan. Jiki ne mai wannan, jiki ya ci ya ji daɗi, ya sha ya ji daɗi, ya kalla ya ji daɗi, ya taɓa ya ji daɗi. To ruhi fa Akwai nasa tanadin, ba wannan ba ne. Mu je.
كأنهن بيض مكنون.
Ka annahunna, wannan an faɗi siffar su kenan, to launin su kuma ya yake? Aka ce ka annahunna baydun, kai ka ce su kwai ne, kwan ma makanunin, kwan jimina ake faɗa a nan. Shi yafi kowanne kyan siffa. Shi kuma launin kwan jimina shine ba fari tas fau ba, farin ya sirka da ja. To launin mace kenan wadda take haka, in ta mace take haka to lafiya lau. An ce an kamanta mata da kwai ta ɓangarorin abu guda uku, shine ake fitar da wannan kamar. Na farko ɗin wajen launi, na biyu mata kamar su da kwai ta ɓangaren riritawa. Yaya kwai in ka bashi ba sai ya fashe ko mai ɗan zungure shi ya fashe ba? To kula da iyalinka, ka ririta su, ka tare tare da su wajen kulawa. Sai kuma ta ɓangaren ne, ta ɓangaren ɗin makaruna aka ce kullewa. Ƙwai baidun, ƙwai makanunun wanda yake cikin kwasfansa ba a buɗe shi ba, ƙayansa ya fi kyau. Mata in ta zama balbar ko ina barbar haka ba kima ba ce. Ta zama a killace shine daidai. Karna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati. Haka Allah yake wa matayen annabi wasiya, ku zaman ku a gidajen ku. An gane? Eh, mata ba su fi son yawo. Wannan shi sauran wani abu zai daidai inda nace miji ya takaita kallonsa kan matarsa kawai, to nan sai su turo gora ba sa'a ba na hadiya. Amma kuma irin nan wuraren sai kaga kuma to fa aqbala.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'd. Yan aljanna kenan, duk jin daɗi yanda yake a ci a sha a yi duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, akwai shu'uri, shu'uri jin cewa kai musharaka da wani a cikin wani abin da kake da shi, shi ma haka wannan jin daɗinsa daban ne. To sai Allah ya ce eh, za a yi hira a aljanna, za a yi hira. Idan ka zauna kai kaɗai duk kai ta watayawa daga kai sai matan, kullum kun saba da sauran, ko da yake aljanna ba sabo, wallahi babu, anan ne ake da sabo yau, amma aljanna ba sabo. Duk abin da ka ji shi yau, gobe ma sai ka ji shi kamar jiya, ko me ma kuma hakan yake. To amma duk da haka akwai shu'uri da kake son kai musharaka da waninka a cikin wani abu. To Allah ya ce akbala ba abu, in ayan wuta za su, yan aljanna za su hira, amma in za su hiran kamar yadda aka faɗa suna kallon junansu, aqbala ba'dhum ala ba'd, shashin su sai ya fuskanci shashi, ya tasa'aluna, suna tambaya, amma ba tambaya ta musu ba, tambaye niya ta sa tambaye ni, ka tambaye ni in gaya maka, in tambaye ka ka gaya mu. Ga wannan hirarraki ne wannan za a yi su a duniya. Ka gani idan an zo malamai su haɗu su hira ilimi, mushkila kaza a duniya da aka ce kaza, ka ga ashe mun zo mun ga ashe abin ba haka yake ba, amma Allah ya karɓe mu a haka kawai. Ya yadda abu kaza kuma mun dace, ashe hakan yake. Malamai kun san ba su da hira ta jin daɗi sai ta ne. To ƴan kasuwa fa su ma ta kasuwancin za su yi can a duniya da kasuwanci aka kai aka nisaro wani abu, zan faɗi idan ne ha'inci ba zan faɗi ba, amma in ne ha'inci ba zan faɗi ba, amma in ban yi ba zan faɗi. Na kalli Allah nake kaga shi kuma ya ce ai ni ma ƴan kasuwa dai su jin daɗin hira irin tasu, malamai irin tasu, mata irin nasu, haka kowa ya tasa'aluna. Qala qa'ilun minhum.
قال قائل منهم إني كان لي قريب.
Daga abin da zai gangaro daga hira 'yan aljanna ga junansu, ɗaya ƙa'ilun minhum, ɗaya daga cikinsu ƙala sai ya ce inni kana li qarib, ai ku ni ina da wani ƙarini, bai ce sadiqun ba Ko zamilun ba, sai ce qarinun, ina da wani wanda kullun tare muke, shine qarini. A duniya na tuno, kaga ashe akwai zakira kenan a lahira. Ka gani, tunda har ya tuno abokinsa, zai tuno wani abu ma ba abokin ba, za a iya tunawa. So kaga za a banwa mutane, ai inda in Allah ya so sai ya kulle ma zakira ta duniya ta ƙare, duk komai naka tunaninka sai zama na cikin can ne. Amma kaga za a bawa mutum kenan sararin yayi tunanin abin da yake a baya na duniya. A cikin nan ne wannan yayi tunani, yayi tunani, sai ya tuno wani abokinsa wanda yake kunda kunda shi, ina da shi, yana ba ƴan uwan zamansa a janna labari. Me ya ce?
يقول أئنك لمن المصدقين.
Wannan abokin shi bai sa'ar aboki ba. Wannan abokin ya ƙulu, wai sai yake cewa a innaka, yanzu kai sahibina, innaka laminal musaddiqina, kana cikin wanda suka gazgata za a tashi alkiyama. Kai yanzu kana cikin ka yadda. Kaga ashe, amma wannan abokin nasa shi ba da ƙarfin tsiya yake so ya ja shi ba, ta wayo da ta yi yake so ya ja shi. Kaga kuke kula da abokai wanda ba daidai ba, su ma da irin haka suke jan ku. Duk wanda zai ja ka zuwa ɓanna, da farko zai ce ka ɗan ɗana mana, in giya ce, in taba ce ma, ɗan busa ka ji mana. Da haka ne, a to shi kenan ma, to shi a to kaka to shi kenan. Sai can gaba sai ya sake tuna maka kuma ka ci abinci da ka sha da to haka dai. To abokai kenan. Shi ma nan kaga sai a innaka da tayi ne arab, yanzu kai kana cikin wanda istifhami ne na arab, yanzu kai kana cikin wanda suka imani cewa za a tashi alkiyama. Sai ma ya kawo masa abin da zai iya nuna masa cewa alkiyama ya za a yi ta tashi a aya ta gaba.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Ƙarasa dai sai mu kwana kawai.
قال تالله إن كدت لتردين. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ta. Eh, sai kabara sun suna so a kwana a nan ba. Eh. To, me ya faru? Ina ayat da ka tashi?
أإذا متنا.
A idza mitna. Yanzu sai abokin yake cewa wai yanzu idan mun mutu, in mun mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama ƙashi ƙasusuwa, a inna lamadinu. Yanzu wai shine ake cewa za a tashe mu har a sakawa, a yi sakamako, a yi hisabi. Kaga yana bashi clue na cewa kar ka yadda, kalli mutuwa, kalli a zama turbaya, kalli a dagargaje kasusuwa ma babu, an yi gaba da baya ne, a zama kashi, a zama turbaya, duk gaba ɗaya ai wannan. Wai kuma sai a tashi a ce aikin da kai bari a saka maka, sai kai ta aiki na alheri wai dan ka zo a tashi a saka maka bayan ka zama haka. Wace sakamako za a yi? Ana yana haska masa. Shi ɗan aljanna ne yake ba wa ɗan aljanna labarin abokinsa a duniya yadda ya fara yi masa tayi. Me ya faru? Ƙala, sai ce tallahi.
نعم.
Ƙala hal antum muttali'un. Sai wannan abokin wanda yake cikin aljanna sai ce ba kwa taya ni ba mu je mu tsinkayo inda yake a wuta. To kaga tun a nan sun san ma kawai dama can mai irin wannan yana wuta, wuta aka kai shi. Hal antum muttali'un? Faqala. Mai tafsiri sai ya ce fa yaquluna la, ba za ku raka ni in je in gano shi a wuta baya yake, ko wanda yake min haka ya ganni a inda nake, shi kuma in gan shi a inda yake, ya ga inda yake. Faddala, to ba a ce faddala ba, ba a ce sai suka raka shi ba, yayi tayi su raka shi. To sai muka ji Allah ya ce mana sai ya leƙa. To su ba su leƙa ba ko sun leƙa? To shi mai tafsiri a nan ya tafi akan cewa sai suka ce a'a. To wasu kuma da yawa malaman tafsiri suka ce a'a, ai a aljanna ba a'a.
Ai aka ce in ma dai shiru suka yi ta ce a'a ba, sai ya fahimci ba sa son leƙawa, shi ya tafi, ko kuma sun tafi tare da shi, amma da suka je daidai wurin inda wutar take ko kuma inda wajen leƙawar, sai ya zama sai shi ya leƙa ba, su ba su leƙa ba, ko kuma duka sun leƙa ɗin ma, amma nan an jingina labarin da shi ne, tunda shi ne shugaban labarin abin da za mu ji. Allahu a'lam. Kuma ce ya biyo baya faɗala, sai dai kawai wannan mutumin sai ya leƙa. To ta ina ya leƙa? Ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce ai an wa 'yan aljanna wata taga, duk abin da suke so su hango abin da ake yi a sassan inda ba inda suke ba za su iya gani. Kawai niyya zaka in ka leƙa kaza sai abin ya taso sai ka gani. To faɗala sai ya leƙa, sai ku gashi fara'ahu, sai ya ga shi wannan abokin nasa ina fi sawa'il jahim, a cikin tsatsakin tsakiyar cikin jahannama. Ya ƙyale shi a ƙala, sai ya ce wane tallahi na rantsuwa da Allah, in kitta haƙiƙa innahu kitta, ka kusa saura kaɗan laturdi ne ka halakar da ni in bi ka, maganganun da kake mu sun kusa jana ƙariba, saura kaɗan in bi ka, walau la ni'matu rabbi, ba dan ni'imar Ubangiji na ba. To nan ne mahallin zuciyar wannan ayar. Bai ce ba dan na dage ba. Kaga ai mahallin a haka ne ana. Ai ba dan na dage ba ko ba o'o, laula ni'matu rabbi. To wallahi ita ce take kuɓutar da baya kawai. Kai mai ganin wasu halakakku, ni'imar Ubangijinka ce ta sa ka shiri kake shiri. Yaushe za ka kalle su kuma kai a matsayi sai ka tausaya musu ma, ba ka ƙara zafa musu, sa musu wuta kan wuta ba. Ni'imar Ubangiji, bawa in yi hangi shiryarsa ni'imar Ubangiji ce. Duk yadda kake ni'imar Ubangiji ce, ba zai iya ɗaga buɗe harshe ma ya ce a ba. Me za ka ce? Da me ka kai inda ka kai? To wannan magana ta ɗan aljanna an ba mu sample ne. Bawa in ya ga abu mai kyau ya ce ni'imar Ubangiji na ne. To ba zai ɗagawa ba, malam kake ko mai kuɗi, kuɗi ka gani Allah ya baka kace ni'imatu rabbi. Ilimi Allah ya baka, ni'imatu rabbi. Talauci Allah ya baka, ni'imatu rabbi. Allah duk kyauta Allah ce, yanda yake kyauta ya ba da wannan ya ba da wannan, haka ya baka wannan, saboda baya aje abu sai daidai wa daidai inda yake. Ni'imar Ubangijinka ce, watakila da baka zama haka ba, da kuma kai da ba hakan ba. Yanzu da ayyuka talaka mumini musulmi, ka mutu kana mumini musulmi, da ayyuka ogafa David ko wani John, ni'imatu rabbi kaɗi. To lakuntu min al-munzarina, da ba dan ni'imar Ubangiji na ba, da ina cikin wanda aka taso su zuwa inda kake ɗin nan. Alhamdulillah. To akwai maganganun ba su kare ba, amma saboda lokaci, shi magana wannan ɗan aljannan akwai magana a bakinsa a gaba.